Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna 15 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya 4 ga watan 3 2026. Za mu ɗora inda muka kwana darasi na uku a cikin littafinmu na Jawahirul Adab fi Adabiyati wa Insha'i Lughatil Arab. Amma ba'd, hafizakumullah ya ahla sina'atil kitaba. Yace hafizakumullah ya ahla sina'atil kitaba. Allah ya kiyaye ku ya kuma abota sana'ar rubutu, marubuta. Wa hatakum wa waffaqakum wa arshadakum. Allah ya tsare ku, ya muku muwafaqa, ya kuma shiryar da ku. Fa inna Allah azza wa jalla ja'ala an-nasa ba'da al-anbiya'i wal mursalina salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in, wa min ba'di al-muluki al-mukarramin asnafan wa in kanu fil haqiqati sawa'a. Yace fa inna Allah azza wa jalla ja'ala an-nasa, Allah ta'ala ya sanya mutane asnafan, shine maf'ulun bihi al-awwal. Wasanika ja'ala an-nasa al-awwal asnafan biyu. Ja'ala an-nasa ya sanya mutane ba'da al-anbiya'i, bayan annabawa, wal mursalina da manzanni, salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'ina, wa min ba'dil mulukil mukarramina, bayan kuma sarakuna masu karamci, asnafan ya mai da su dangi dangi, ya mai da su kala kala. Wa in kanu fil haqiqati sawa'an, duk da haƙiƙa mutane kansu ɗaya. Wa sarrafahum fi sunufi sina'ati, kuma Allah jujjuya mutane akan dangogin sana'a, kowa da irin ƙwarewarsa. Wani wanki yake, wani guga yake yi, wani baduku ne, wani wanzami ne, wani mai su ne. Gashi nan ɗabi'o'i da sana'o'i iri-iri. Wa durubil muhawalat, da kuma dangogin ƙoƙari, ila asbabi ma'ashihim wa abwabi arzakihim, zuwa ga dangogin sababban rayuwarsu da kuma ƙofofukan arziki. Ko akwai inda ya tafi, sana'ar wani ita take taimakon ta wani, ta wani ta taimaka ta wani. Fa ja'alakum ma'ashiral kuttab fi ashrafil jihati, amma ku marubuta, sakatarori da masu sana'ar rubutu, ya sanya ku fi ashrafil jihati, kuna cikin jihar da tafi kowace ɗaukaka. Domin komai mulki mai mulki sai kaga mai rubutu kusa da shi, komai sarauta mai sarauta sai kaga mai rubutu kusa da shi, komai isan mai isa sai kaga yana da mai rubutu, wanda shi ke rubuta asrar na gwamnati da ayyukan gwamnati da ƙoƙarin gwamnati. Duk abin da za a yi, waɗannan famanin sakatarorin da su ake komai. In ɗauka kai sun sani, in ajiyewa kai sun sani, kuɗin dama na hannunsu. Duk wata takarda idan kuke gani, kuɗin gwamnati ba a ɗaukarsa mutum ɗaya, dole sai wani ya sa hannu, wani ya sa hannu, wani ya sa hannu, ko wani ya ɗauko, ko wani ya miko. Shi gwamna ba ko kwabo a hannunsa, amma yana iya ba da umarni a ɗauko. Da haka komai aka ɗauka sai a rubuta, sai dai a ɓoye takardun ko a yi kifin ɗin takardun ko a canza takardun ko a canza musu dalili ko a sa musu dalili, amma dai haka kawai ba za a zo a buɗe akwati a ɗebi kuɗi ba. Dole waɗannan suna sane da su ake komai. Da haka ma'aikatan nan in sun gyaru kowa ya gyaru, in sun ɓaci kowa ya ɓaci. Shi yasa ya ce ya sanya ku fi ashrafil jihati ahlal adabi wal muru'ati wal ilmi wal riwaya. Ya sanya ku ne masu lada adab, masu mutunci, masu ilimi, masu riwaya. Fakam tantazimu lil khilafati mahasinuha, ice bikum wa bikum kenan, bikum tantazimu lil khilafati mahasinuha, wato daula takan samu kyawunta ne da tsari idan an same ku masu rubutu ƙwararru, kuke rubuta mata me za ta yi, kuke tsara mata me za ta yi, ko kuke keeping ɗin record, ko kuke shigawa, ko kuke fitarwa. Wa tastaqimu umuruha, Al'amarinta yana daidaituwa. Wa bi nasaihukum yuslihu Allahu lil khalqi sultanahum. Saboda nasiha ku ce Allah yake gyara mai mulki a cikin mulkinsa. Wa ya'muru buldanahum, kuma Allah ya raya garuruwansu. La yastaganil maliku ankum, mai mulki ba zai ce baya buƙatar marubuci ba. Wala yujadu kafin illa minkum, ko ba a samun wadatuwa sai da ku. Fa mawqi'ukum minal muluki mawqi'u asma'ihim allati biha yasma'un. Fa mawqi'ukum, matsayinku ko gurinku a wajen masu mulki, kamar matsayin kunnuwansu ne wanda suke sauraro da ita. Ku ne kunnuwansu. Wa absaruhum allati biha yubsirun, sannan ku ne idanuwansu da suke kallo da su. Wa alsinatuhum allati biha yantiqun, kuma ku ne harasansu da suke yin furuci da shi. Wa aidihim allati biha yabtishun, ku ne hannayensu wanda da ita suke kamawa, suke ɗaurewa, suke kwancewa, suke sakewa. Fa amattakumullahu bima khassakum, fa amta'akumullahu, Allah ya jiyar da ku daɗi, ya faranta muku, bima khassakum min fadli sina'atikum, wala naza'a ankum ma adfahu minan ni'mati alaikum. Allah ya jiyar da ku daɗi da abin da yake ɓance ku da shi na falalar wannan sana'a ta ku ta rubutu. Wala naza'a ankum, kuma Allah kada ya fizge ya ƙwace, ma adfahu, abin da ya zubo, minan ni'imati, na ni'imomi, alaikum, akanku. Ni'imar da Allah ya muku kada Allah ya ƙwace ta. A ce an kama ka da laifi, kana babban sakatare, an kore ka. Walaysa ahadun min ahli sina'ati kulliha ahwaja ila ijtima'i khilal alkhairi almahmudati wa khisal alfadl almadhkura alma'dudati minkum, alma'dudati minkum. Yace babu ɗaya min ahli sina'ati da suke wata sana'a, kulliha, dukkan sana'o'i, ahawaja, mafi buƙatuwa, ila ijtima'i khilal alkhairi, wanda ake sanya haɗa halayen kirki, almahmudati, abin yabo, wa khisalul fadli, kuma ya haɗa ɗabi'u masu kyau na falala, almazkurati, wanda aka ambata a cikin abin yabo, alma'adudati, wanda ake ƙirga ta, minkum, daga gare ku. Ba wanda ya kamata a ce ya zama mutumin kirki irin mai rubutu, kamar yadda muka bayani cikin suratul, cikin ayar bashi: wal yaktub bainakum katibun bil adl wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah falyaktub. Aga Allah ya ta magana rubutu, rubutu, rubutu. Ayyuhal kuttab, ya kuma rubuta, sakatarori, iza kuntum ala ma ya'ti min hadha fi hadha alkitab min sifatikum, idan kun kasance a bisa abin da zai zo a wannan littafi na siffofinku, abin da na faɗa haka kuke, fa innal katiba yahtaju min nafsihi, domin shi marubuci yakan buƙaci shi akan kansa wasu siffofi, wa yahtaju minhu sahibuhu allazi yasiqu bihi, haka wanda iya yadda da kai kai masa rubutu, shi ma yana buƙatan wata sifa, fi muhimmati umurihi, cikin al'amuransa manya, an yakuna haliman fi mawdi'il hilmi, fahiman fi mawdi'il hukumi, miqdaman fi mawdi'il iqdami, mihjaman fi mawdi'il ihjami, mu'thiran lil afafi wal adl wal insafi, katuman lil asrari, wafiyan inda shada'idi, aliman bima ya'ti min an-nawazil, yada'u al-umura mawadi'aha wa tawariqa amakinaha fi nazar kulli fannin min fununil ilmi, fa ahkamahu, wa in lam yuhkimhu akhadha minhu bi miqdari ma yaktafi bihi. Ya siffanta da siffofi ga sunan yawa, irin siffofin da ake so mai rubutu amintacce da aka amince masa ya dinga rubuta wasiƙu, ko ya dinga karɓar wasiƙu, ko ya dinga rubuta bashi, ko ya zama sakatare na banki, ko na kamfani, ko na sarauta, ko na mulki, ko na malanta, ko dai na wani aiki. To ga siffofin da ake so nan. Fa innal katiba yahtaju min nafsihi wa yahtaju minhu sahibu alladhi yasiqu bihi fi muhimmati umurihi. Akwai siffofin da kai ake so ka siffatu da su. Haka wanda ya aminta da kai ya ɗora maka nauyin rubutu, shi ma akwai siffofin da yake son ka siffatu da shi. An ya kuna haliman, na farko ana son ka zama mai juriya.
Tun ba zai shiga harkar jama'a ko bai da juriya ba. Kana da saurin raki, da saurin kasawa, da saurin gajiya, da saurin sarewa, to baka da daɗin mu'amala kenan. Da aka yi zama haliman fi mawdi'il hilmi, inda ake buƙata a yi juriyan ka nuna juriyan. Ɗaya kenan. Fahiman fi mawdu'il hukumi, in hukunci za ka zama ka fahimci abin da za ka rubuta. In baka fahimta ba, za ka iya rubuta abin da ba haka ya kamata a rubuta ba. Da haka ka zama fahiman, mai fahimta, fi mawdu'il hukumi, wajen zartar da hukunci. Miƙidaman, kuma ka zama mai shiga gaba, mai gabata, fi mawdu'il iqdam, inda ake son a shiga gaba ka shiga, inda ake son a yi gaba kai gaba, shine miqdam. Yawa, muqbilin mudbirin ma'an ko mikarrin mifarrin muqbilin mudbirin ma'an kajalmudi sakarin haɗa husailu min ali. Mihjaman, kuma mai ja da baya, fi mawdu'il ihjam, inda ya kamata a ja da baya. A hajama shine ka tage, ka tsaya, ka ƙi isuwa, ka dakata inda ya kamata a dakata. Ai dama ƙwarewa kenan. Inda za a yi zafi ka zafi, inda za a yi sanyi in kai zafi gurin sanyi, kai sanyi gurin zafi, inda za a dawo da baya kai gaba, ko inda za a yi gaba ka dawo da baya, ko inda za a yi magana kai shiru, ko inda za a yi shiru kai magana, ko inda za a tashi ka zauna, ko inda za a zauna ka tashi, duka bata komai. Saboda haka komai a saka shi fi maudu'ihi shine ƙwarewa. Amma wani zaka ga yayi magana a lokacin da ba buƙatar magana ake ba, zai ga an yi tsaki saboda magana tasa ba ta ba. Ko yayi ta da tsawo bayan gajeriya ake so, ko ya gajeriya bayan ana son mai tsawo, ko yayi ta zafi bayan da sanyi ake so, ko yayi ta da sanyi bayan da zafi ake so. To wannan ƙwarewar ta shafi harkar gwamnati, ta shafi harkar siyasa, ta shafi harkar malanta. A harkar malanta ne ake shiga da ka. Kowa ya iya littafinsa kawai sai ya je ya buɗe majalisi ya fara mu'amala da mutane. To sai kaga an samu matsala. Ga wannan littafin abin da yake na wannan littafin shi horar da malamai yake masu wa'azi. Wannan littafin in ba karanta shi ma ya kamata ka daina wa'azi kwata-kwata, ka aje wa'azi sai ka karanta wannan littafin. Sunansa Mausu'atu Dalilu Da'iya. Mausu'atu Dalilu Da'iya almad'un wa khasa'isu da'awatihim, waɗanda ake kira da kuma yaya ake kiransu. Nan ya faɗi yadda ake wa sarki wa'azi, yadda ake wa mai mulki wa'azi, yadda ake wa mai kuɗi wa'azi, yadda ake wa 'yan birni wa'azi, yadda ake wa 'yan ƙauye wa'azi, yadda ake wa yara wa'azi, yadda ake wa mata wa'azi, yadda ake wa masu wa'azi wa'azi, yadda ake wa dukkan al'umma. Ya kasa ta kashi-kashi, wanda bai yarda da Allah bai ake masa wa'azi, wanda ya yarda da Allah ake masa wa'azi, sabon shiga ake masa wa'azi, wanda ya daɗa ciki ake masa wa'azi. Wannan mashru'un ne bahasiyun qama bihi maktabu dar lidirasat wal istisharat at-ta'limiyya wa tarbawiyya ta ishraf ma'had al-buhus wa dirasat fil jami'ati al-islamiyya bil Madinati al-munawwara. Wannan mujalladu samin ne, juz'i na 1. A to wasa za a je to sau kalma ɗaya sai ta haɗa yaƙi. Kana wa'azi sai ka faɗi kalmar da ta haɗa yaƙi. Na gani ai mai wa'azi shi yafi kowa buƙatar sarrafa harshe. In wata maganar ka faɗe ta ba za ta dawo ba, ko ɓarnar da za ta yi da yawa. To shi yasa ya ce to su sakatarori masu rubutu ga irin sufofin da ake so: ya zamo miƙidaman fi mawdi'il iqdam, mihjaman fi mawdi'il ihjam. Yaushe ya kamata a yi gaba, yaushe ya kamata a dawo baya. Mu'athiran lil afaf, kuma ya zama ya zaɓi ko ya fifita, wa yu'thiruna da Allah, ya fifita al afaf, kamewa, kamamman mutum ne, wal adal, ko mutum ne mai adalci, wal insafi, mai rangwame, katuman lil asrar, ya zama kuma yana ɓoye sirri. Duk babban mutumin da kake hulɗa da shi a duniya, in ya ga baka da sirri ba zai ƙara hulɗa da kai ba. Shi yasa lokacin da Abdullahi dan Abbas, wato a Sayyidina Umar ya fara jansa majalisarsa, sai babansa Abbas ya kira shi ya ce, na ga Amir Muminin yana janka a jiki, to bari in gaya maka abin da zai zaunar da kai lafiya da masu mulki. In ka shiga ka zama makaho, in ka fito ka zama kurma. Kai wannan ya ishe ka wa'azi. Duk inda ka shiga wurin masu mulki to ka zama makaho, in ka fito ka zama kurma. Ma'ana ka shiga kaga te musu kalle-kalle da lissafe-lissafe da kaza, in ka fito kuma kai shiru. To da ka kai wannan ka ci nasarar zama da kowa. Amma in za ka je a zauna a yi sirri da kai, ka fito waje ka ce a yau mun yi magana, to kai ma yadda ka kasa ɓoye sirri na wanda ka gaya wa, shi ma zai gaya wani, har abin ya koma kan wanda ya faɗa maka sirrin. To ko ya watsar da kai, ko ya fita sha'aninka, ko kuma duk wani abu na sirri a daina da kai. Kawai za ka ga sai ka ga ana ta cire ka daga cin abubuwa, ka rasa mai kai. An riga an gama gwada ka, ka faɗi. Saboda haka duk inda mutum zai mu'amala da mutane to ya zama katuman lil asrari. Lokacin da Annabi alaihi salatu wasallam ya aiki Anas dan Malik yana yaro, sai biya gaishe da mahaifiyarsa, tace ina za ka? Ice Annabi ne aike ni. Ina? Ice a bai shafe ki ba kuma. Tace gaskiya ne. A gani? Ce bai shafe ki ba, sai kuma wani ya aike ni ki an gaya miki ba kuma gurin ki aka aiko ni ba. Tace to haka ake son ɗa na gari. An aike ka ba ruwanka da wanda ya aike ka da inda aka aike ka, kawai nan za ka. Wani ya tare ka a hanya, ina za ka? Ka tsaya ka yi masa bayani, shi ya aike ka. To ka tuma lil asrar ɗin yana da muhimmanci. Wafiyan inda shada'id. Kuma ka zama wafiyan inda shada'id. Ka san akwai wanda shi abokin daɗi ne, abokin kujera ne, abokin mulki ne, abokin ni'ima ne. Idan ta tafi sai ya tafi. Za ka ga mai mulki ya tara abokai da yawa, amma da an ce ya sauka da kujera sai ka ga sun dawo rabi. Ana tafiya kafin a gama cinye rago abin sun dawo kwata. Ƙarshe mutanen da watakila ma yana mulkin bai tuno da su ba, su za su dawo su rage masa. Shi yasa aka ce kakkai abokan kujera. Ina tsofaffin abokanka, ina ƴan uwanka na da can lokacin da kuke, to su ya kamata lokacin da ka samu mulki ka jawo. Waɗannan da suka biyo kujerar, ta kujerar na tafiya, dama ita suka biyo za su bi ta. Alhukum ya duru ma illatihi wujudan wa adama. Abin da ya biyo su kujera, za ka ba kujera zan da dare musu. To shi ce wafiyan inda shada'id, ba kuwa ba ne inda shada'id bala'i ya zo maka mutum ya tsaya tare da kai, kaɗan ake samu wannan. Amma kana da kuɗi, kana da mulki, kana da kujera, kana da mukami, kana da kaki, kana da, to abokin kowa ne kai. Da sun tafi sai wasu mutanen su tafi, sai a baka kai kaɗai. Shine wafiyan inda ashada'id. Sannan aliman bima ya ati minan nawazil, ka zama ko masani da abin da zai zo na nawazil, sababbin abubuwa. Annawazil abubuwan da suke sauka sababbi, kunce-kuncen sababbin abubuwa. Kakka zama ƙidahumi, kakka zama sakarai, ka dinga auna abubuwa da yadda suke tafiya, ka fara tawakkukin abu kafin ya zo. Wata magana za ka faɗe ta, hukuncinta ka haɗa har da gaba. Gaba me za ta yi, amfani me za ta yi a gaba, cutarwa me za ta yi a gaba, me nake tunanin zai faru nan gaba. In ba ka yi waɗannan tunanin ba, sai ka faɗi magana da za ka wa kanka sasari da ita. Wanda gaba ya ka zo ka rasa inda za ka sa kanka. Ka ji daɗin wata kujera ta wa'azi, ka je ka ɓallo wani ruwa, kuma da ƙarshen ruwan ya zo kai ma ya cinye ka. Ko ka ji daɗin kujerar mulki, ka faɗi wata kalma, kuma ƙarshe ka zo dole kai ma ka shiga ciki, kamar yadda abin nan Mutanabbi baitinsa ya kashe shi. A gani ya ce bai kamata in ana yaƙi ka gudu ba, sai a shi wani ya haddace bait, da aka biyo shi da yaƙi zai gudu, sai wani ya ja masa baitin, sai ya tsaya aka kashe shi. Za ka ce qatalahu baituhu. Saboda haka kada ka ɗaure kanka. A aliman bima ya ati minan nawazil. Akwai nawazilul fiqhiyya, abubuwan da suke sababbi. Akwai littafi da aka yi mujalladi 4 akan sababbin mas'aloli a cikin yanzu da babu su a da, wanda suke tasowa, ko mai azumi, ko mai sallah, ko mai ibada, ko addini, wanda da babu su a cikin littattafan fikihu. In ka duba duk littattafan su, Risala, Askari, Muktasar, ba a yi abin a zamanin su ba. Abubuwa ne sababbi, kamar yanzu bankin nono da bankin mani da bankin jini.
Waɗannan bankunan guda uku da ake domin a ajiye mani. Idan soja zai tafi yaƙi, sai ya je a ɗebi maniyinsa a ajiye, saboda in an kashe shi a wajen yaƙin, sai a ce wa mahaifiyarsa, to dama akwai maniyinsa da aka ajiye, yanzu za a nemo wata mata, sai a ɗura mata wannan maniyin, sai ta haifi ɗa, sai a baki ɗan. Ko kuma za a yi amfani da maniyin mutum ɗaya a samu 'ya'ya 10 ko 20. Colony suke kiransa ko? To wanzu wannan mai matsayinsa a musulunci? Ga bankin nono, sai wata ta zo ta ce ita nononta ya cika yana zuba, ko ba ta da 'ya'ya da yawa, so za a je a tatsi nonon a ajiye. Idan wata ta haifu kuma ɗan ba nono, sai a ɗauki nonon a bashi. Nono zai ba da gudunmuwar jini, a tara jini da yawa, kowane jini a sa masa abin nan ɗansa, lambarsa, o kaza ne, plus ne, minus ne, wane ne, da a ajiye. Wani zai iya yin hatsari, ana buƙatar jini na gaggawa, sai a je a ɗauko wannan jinin, na kafiri ne, na musulmi ne, na bayahude ne, na mace ne, namiji, kawai lambar ta zo ɗaya, sai a ɗura masa. Mai hukuncin wannan? Har da wannan ba ka same su a muktasar ba. Su ake kira nawazil. Irin su aran mahaifa. Kana da mata biyu, ɗaya ba ta haihuwa, ɗaya tana haihuwa. Sai aka je asibiti, sai likita ya ce wannan mahaifar ta ce ba ta da kyau, amma da wannan za ta ara mata a sa a cikin wannan, in ta gama haihuwa sai ta dawo mata da abarta. Akwai isti'jar, akwai aro, akwai siyarwa. Da haka sai a ciri mahaifar wannan, sai a sa a cikin wannan, saboda haka in ciki ya shiga sai ya zauna. In ta gama haihuwa ciro bata ce to na gode ga mahaifarki da na ara. Ko kuma ɗan baya zama a cikin wannan, a ce to shikenan, ɗauki maniyin namijin da maniyin macen a saka wa ita wannan a cikin da sai ta haifa mata ɗanta, ba ta ɗanta. Haka wannan za ta yi ciki, ta yunƙurin haihuwa, ta haihu, ta ɗauki ɗa, ba nata ba ne, ta ba wannan. Yawa wannan abubuwa ne da ya zo sababbi da suke buƙatar nawazil. To in kaji an ce nawazil, sababbin abubuwa, daga nazala ne, abin da ya sauka. Akwai ma kunutin nawazil, ai ko kunuti na sababbin abubuwa. Yau a ce an faɗa musulmi, ko ana son musulmi su nasara a wani abu, ko kuma ana son a nema musu haƙƙinsu akan wani abu, a tashi da alkunuti. Wannan shi ma yana cikin nawazil din. An fahimci kalmar nawazil ko? Yada'ul umura mawadi'aha, yana sanya al'amura a inda suka cancanta. Wannan fa shine ƙwarewa, saka abu a inda ya dace. Wasu lokutan sai ka sa abu inda bai kai ba, ko ka sa shi inda yanzu ai babban ma abin da ya lalata duniya shine saka abu inda bai kamata ba. Mafi yawa waɗanda suke isnadul amr ila ghairi ahliha, idza wusida al-amr ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kaga komai ba wanda ya cancanta ne yake yi ba, to ka jira alkiyama. Wa tawariqa amakinaha. At-tawariq abubuwa masu faɗowa. Was sama'i wa tariq, illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman. Amakinaha, abin da ya afko sabo ya faɗo yanzu, to ina za a saka shi? In tsoho ne, ina za a je shi? In na gaba ne, ya wani tanadi za a yi masa? Qad nazara fi kulli fannin, yayi duba a kowane fanni, min fununil ilmi, a fannon, fa ahkamahu, ya kware. So ba daidai ba ne mutum ya ɗauki fanni ɗaya ya ƙara da rayuwarsa a kai. Amma ta in kai nisa a wani fanni ka kware, to sai kuma ka nemi wasu fannoni da za su taimaka wannan fannin naka. Domin karatu kaso 20 da wayewa kaso 70, kaso 80 ya fi karatu kaso 80 da wayewa kaso 20. Ka yi karatu mai yawa, wayewa ka kaɗan, to ɓarnar da za ka yi mai yawa ce. Har ka yi karatun kaɗan, wayewa mai yawa. Domin mai wayewa a cikin ilimin, kowane karatu zai iya fitar da matsala sama da 1000 a ciki, saboda ya waye, yana da hikima, yana da basira da zai riƙe. Amma za ga ya tara karatu da yawa, amma bai da wayan sanin yadda zai sarrafa karatun ma. Wani kuma yana da karatun kaɗan, amma yana da hikimar sarrafa kaɗan ɗin, sai a gan shi mai yawa. Wani kuma yana da mai yawan, saboda rashin iya sarrafa sai a gan shi kaɗan. Wani kuma yana da kaɗan, ya sarrafa sai mai da shi mai yawa. Saboda haka wayewa, yu'til hikimata man yasha. Hikima shine sarrafa abu yadda ya dace. Wa atainahu hikimata, sai ce wa fasalal khitab. An ba shi hikima da kuma azancin zance, yana da azancin zance. Fa in lam yuhkimhu, in kuma bai kware a kowane fanni ba, akhadha min bi miqdari ma yaktafi bihi, zai ɗebi gwargwadon abin da zai wadace shi.
In ga ba za ka iya yin zurfi a kowane, baka da himmar da za ka karanta fannoni da yawa ka kware, to ka zaɓi wasu fannoni masu mahimmanci da ka san abin da kake son za ka yi suna da alaƙa da shi. Haka ma wannan littafin, shi wannan littafin wani barnamaji ne na shekara 10 wanda zai mai da kai malami. A shekara 10 za ka zama hanshakin malami in ka bi shawarar mai wannan littafin. Wannan wato wani babban malami ne wallafa shi a ƙasar Saudiya, sunansa Saleh bin Sa'ad bin Ali bin Hadi Al-Qahtani. Ya ba wani babban malami ana kiransa Ma'ali Sheikh Allama Saleh bin Fauzan Al-Fauzan, shine udu hay'ati kibarul ulama wa lajnatud da'ima, memba ne a cikin majalisar da ta manyan malaman ƙasar Saudiya, kuma waɗanda suke wato ba da fatawa, duk abin da ya taso wa ƙasar sai sun yi fatawa kafin a yanke. To shine wannan malamin ya zauna ya duba ya ga akwai self learning, abinda ko in dai kana da kayan karatu, kana da ala, za ka iya tsara wa kanka karatu. In ka bi shi daki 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 har shekara 10, duk su kutubu sitta ya faɗi yadda za ka kiyaye su, yadda za ka haddace su, ka gane ma'anarsu, ko da alfaz ɗin bai zauna a kanka ba, amma ana jan hadisin za ka ce wannan yana cikin Tirmidhi, ya faɗi dabarar da za ka gane haka. Sannan ayoyin Alkur'ani nan guda 6,136 ya gaya maka hanyar da za ka bi su zauna a kanka, ko da baka haddace lafazin ba, ana faɗan aya ka sa inda take, kuma ka san abin da take koyawa. Ko na shafi na Alkur'ani ka san darasin da ke cikin shafin. Sannan haka kutubun lugha, hadisi, fiqh, yadda ake hadda, yadda abu yake zaunawa, duk yana ya bada wannan shawarwari. Shi yasa yake cewa Madarijud Dalab sunan littafin, khitta ilmiya mu'assala li takawinil ulama. Akwai wani barnamij da ake yi a ƙasar Mauritania sunansa Takawinul Ulama, wai yadda ake horar da malamai. Su ma na ji ya kai shekara 15 ake yi. In ka shiga gurin ba za ka fito ba sai ka shekara 15. To ka ai dama wa dole zamani aka ce. A to shine kan ga dole zamani, wa dole zamani shine dole zamani. Ka gani kuma abinda za ka yi shi a ƙarshen rayuwarka don ka ware digiri a shekara nawa ake 6 3 3 4 system, kafin a baka digiri sai ka shekara 17 kana karatu. Ka ko wanda zai zama malami an ce shekara 15, ai kaɗan, ai ba ma wani abu bane. To shine yace to kun ga waɗannan masu mai rubutu ya zama yana da miƙidar ɗin nan. Ya arifu ko yu'rafu bi gazirati aqalihi, ana saninsa bi gazira. In an ce gazira kamar abu mai yawa, in an ce ruwa gazir yana kwararowa da yawa, to an san shi da zurfin hankali, wa husni adabi, da kyakkyawan ladabi, wa fadali tajribatihi, da falalan tajriba, yana da daraja a wajen tajriba, ya goge. Ma yaridu alaihi qabla wurudihi, abinda zai gangaro a gare shi kafin gangarawarsa, wa aqibata ma yasudu anhu qabla sudurihi, da kuma ƙarshen abinda zai fito da gare shi kafin fitowarsa. Fa yu'addu li kulli amrin uddatahu, fa yu'iddu li kulli amrin uddatahu, yayi shirin komai. Shine ake kira ko ta kwana ko shirin ko ta kwana. Ka zama ko ta kwana, ba sai abu ya faru sannan ka je ka shirya ba. Wa itadahu, da kuma itadahu wato tattalinsa. Wa yuhayyi'u, kuma yana tattali, li kulli wajhin hay'atahu wa adatahu, kowace fuska yana mata shirin irin hay'arsa da kuma irin al'adarsa. In za a shiga taro ya san wace irin riga zai sa, in zai je juma'a ya san, in zai je ɗaurin aure, in zai je gaishe da surukai, in sallah ta yi, duk ya san komai inda za a sa shi. Wata nafasu, don haka ku yi gogayya, ku yi gaggawa, ku yi tserereniya, ya ma'ashar kuttabi sunufal adabi, ku da samu dangogin ilimin maka na adab. Wa tafaqahu fid dini, kuma ku samu ilimin addini. Wabda'u, amma za ku karatu ku fara bi ilmi kitabillahi azza wa jalla, ku fara ƙwarewa alqur'ani. Da haka mutum ya ƙware alqur'ani shine matakin farko. Wal fara'id summa al arabiyya, sannan ku koyi ilimin farilla wato ilimin fiqhu kenan, summa al arabiyya ko ilimin gado, sannan kuma ku koyi larabci daga qur'ani da larabci. Waɗannan su ne abin da ya kamata mutum ya fara da shi, ƙwarewa a cikin harshen larabci da kuma ƙwarewa a cikin alƙur'ani. Shi kuma larabci kala kala uku ne.
Akwai al'arabiyatul fusha al'asila, wacce ta zo Alƙur'ani da hadisi da littattafan sharhohi, duka wannan larabci ne gangariyar. In ka ɗauko Fatahil Bari, gangariyan kake karanta. In ka ɗauko Albidaya wa Nihaya, mujalladi 16, gangariyan kake karantawa. In ka ɗauko Tarihul Islam, mujalladi 60, gangariyar larabci kake karantawa. In ka ɗauko Siyar A'lamin Nubala, mujalladi 27, gangariyar larabci kake karantawa. In ka ɗauko wato Majmu'ul Fatawa, mujalladi 37, gangariyar larabci kake karantawa. In ka ɗauko At-Tamhid lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid, sharhin Muwatta, wajen mujalladi shi ma kusa 30, shi ma gangariyar larabci kake karantawa. In ka ɗauko Al-Istizkar fi sharhi Mazahib al-Amsar, shi ma wajen mujalladi 30 zuwa sama, shi ma gangariyar larabci kake karantawa. In ka ɗauko Muwaɗɗa da sharhohinta, gangariyar larabci. Duk waɗannan tafan da muke da su na musulunci ana rubuta su ne da gangariyar larabci. Wannan shi ake kira al'arabiyatul arabiyya, al'arabiyya al-fusha. Akwai kuma al-lughatul bayda, larabci sama-sama, wanda shi ba can can ba, ba kuma nan nan ba. Shine larabcin da ake na zamani na rubutu, wanda ake yau da gobe, ake a jarida, a gidajen rediyo, a talabishin, a abubuwa da sauransu. In kana jin labaran Aljazira, ko kana jin Al'arabiya, ko kana jin BBC ɓangaren larabci, duk dai larabci da kake ji da jaridun larabci, wannan ita ce alabiyatul baida, saboda an caccakuɗa ta da turanci da waye da sauran abubuwa. Wasu istilahat sun zo waɗanda babu su a cikin waɗancan littattafan, irin su Ta'alimul Lugha Arabiyya li Ghairin Natiqina Biha. In ka shiga ciki zaka ga duk sun sunayen abubuwa sababbi sun shigo ciki. Wannan ita ke arabiyatul baida. Sannan kuma akwai darija al'amiya, shine kuma na yau da gobe wanda jama'a gama gari suke yi. In ka je Saudiya nasu daban, in ka je Masar nasu daban, in ka je Morocco daban, in ka je Algeria daban, in ka je ƙasashen Laraba nan Sudan daban. Wani ma sai a taima baka gane ma me ake so a ce ba, kuma wai larabci ake. So da ya ci cakuɗe da al'ada da yanayin guri da yanayin zama da waye, da an kakkare, an daddaki, an mammari, an bubbuge siba wai an shiga ko ina ba abin da ba a yi ba. Broken kenan. Wannan broken din shine a darija ko al'amiya. Kuma za ga asali kalmomin ka duba su ainihin su masu kyan ne, amma saboda an ta murmurguɗe su, an ta murmurguɗe su, sai kaga sun zama wani abu daban. To mutum wannan ya dangana ga ƙasar da ya shiga. Shi iya darija, in ka shiga Saudiya sai ka iya na Saudiya, in ka zauna a Masar sai ka iya na Masar, in ka zauna a Sudan sai ka iya na Sudan, in ka zauna a Morocco sai ka zauna a Morocco. Duk ƙasar da ka je, in dai kana shiga kasuwa, kana tafiye-tafiye, kana shiga mota, kana kaza, kana zuwa kanti, shago, zirga-zirga, za ka ji nasu. In ma na 'yan Bangale kake so, shi ma gashi nan. Ce anta harara wa ana harara, wallahi anta mushkila wa ana mushkila, anta harara wa ana harara, ba a dai nar. Ka ga yadda ake ragargazar larabci malam dan Bangale. Anta yaji, ce anta yaji ana ji da abin da ya shafe shi. Ka dai gane ai, shi kenan kawai. To abin takaicin Laraba ma sun fara koyi, saboda yawan Bangale din a ƙasashen Larabawa ya sa su kansu Larabawan in suna so su yi magana da Bangalen sai sun koma suna yin ɗabi'ar Bangalen. To Bangalen su suke wanke-wanke, su suke girki, su suke shara, su suke jan motoci, su suke kaza. So da aka su kansu Larabawan dan wannan darij ɗin nasu da ya rage, Bangale ya zo ya lalata shi. Yanzu ga ƙasa a ƙasashen Larabawa, mutanen ƙasar su 600,000 ne, baƙi ko miliyan 2. To misali baƙo ya zo miliyan 2 da yarensa, ai dole ya dinjaye ka. Gani ina kake da lokacin da wani ne ya je wai ya buɗe makaranta a Kano, wai yana son wai yara su iya larabci tun suna ƙanana. Sai ya je Masar ya ɗauko wasu Larabawa da mata da maza su zo su koya ma yaran larabci. Ya zo kuma ya ɗebi yara da yawa wajen guda 100, aka ta kawo yara, aka ta koya yara, koya musu larabci. Bayan kamar wata ɗaya sai ga Larabawan suna Hausa. Kai ina zaki, kai ina zaki, daga ina ka fito ta? Yaya kai da aka ce ku koya musu larabci ko sun koya sun fi mu yawa ne. To ma'aikatan gurin Hausawa, masu direbobi Hausawa, iyayen yaran Hausawa, masu kansu gida Hausawa. Kawai shi kenan da an shiga aji sai a yi larabci.
Ni ma larabci daga Laraba suna iya, in ka koma gida shi ake yi, in ka hau mota shi ake yi, in ana labarai shi ake yi, in ana karanta jarida shi ake yi. Shi yasa yake saurin yaɗuwa. Amma mu yanzu ba a makaranta ba, yanzu ka fita gida abin da za ka gaya mata to kuma ka koya ka manta. Shi yawan maimaita ba shi yake sa abin ya zauna ba. Me yasa koyar larabci yake da wahala inda ba a mai da shi rasmiyan ba? Yake da wahala. Ko ka iya kalmomin, ka riƙe jimlolin, kafin ka haɗu da wanda zaka wasu ɓace. Sun ɓace. Saboda maimakon su koyi da larabci sai suka koyi Hausa. An rinjaye su to. An rinjaye su. In kana so wannan sai dai ka ce to duk ma'aikacin da za a ɗauka tun daga gate shi ma ya zama larabci yake. Masu shara, masu kaza, masu kaza, masu kaza, komai duk a sa musu. To kaga an shigo makaranta environment ya zama larabci gaba ɗaya. To an koma gida fa. An koma gida shikenan. In awannin gida sun fi yawa an manta. To da haka sai ka mai da iyayen gidan ma Laraba tukun. To saboda haka ya ce to ka sa wannan ya zama ku sa Alkur'ani da Arabiya. To kun ga Arabiyan kashi uku ce. Wani za ga ya iya darija ɗin nan ya kware, amma in ka ja masa kai masa larabci fusa ya ce sadaqallahu alazim, ya ɗauka aya ka karanta. Amma ya iya darija sosai, ya kware a miya. Wani ya iya baida ɗin nan ta yau da gobe, amma ko ba za ka bai Fatahil Bari ya karanta maka, ko ka bashi Imra'ul Qaisi, ka bashi waƙoƙin jahiliya ya isa, ba zai iya karanta ba. Saboda darija ce ta labarai ce ta abu ba ne irin wannan an kai hari suran sarukh, waye duk waye san wani sarukh, cewa ana nufin makami mai abin nan linzami da sauransu. Fa innaha thiqafu alsinatikum.
Na'am.
Domin ita ce take tsefe, take inganta, take tsara harasanku. Thumma ajidul khatta, sannan kai ƙoƙari ka iya rubutu, kai ta koyar rubutu. Rubutu yana da muhimmanci, mutum ya iya rubutu. Wani za ga Allah ya bashi harshe kuma ya bashi hannu. Wani za ga an bashi hannu ba harshe, wani an bashi harshe ba hannu. Ko wani abokin mu shi kuma ba abin da ya kware sai rubutu. Lokacin da muke in dai rubutu ne sai muke baya mana, amma ko ba iya haddace abu. Amma fa rubutu Allah ba shi rubutu. Wani kuma za ka ga ga hadda ga abu ne, amma in yi ma rubutu ba zai karanta ba. Rubutunsa baya karanta. Saboda dama hadda ya fi mai da hankali ba koyar rubutun ba. To shi yasa ya ce ku iya rubutu, fa innahu hilyatu kutubikum. Wannan shine kawar da adon littattafanku. Dan rubutu mai daɗi mai kyan gani ya fi sauƙin karantawa. Kuma sai ka daɗe kana karatu idan rubutun mai kyau ne. Amma idan rubutun a lalace yake sai ka ji duk ka ƙosa. Saboda kafin ka gano wata kalma ma mai ake nufi da ita ka gaji. Warwul ash'ara, ku kuma ruwaito waƙoƙi, ku dinga yawan karanta waƙoƙi kuna haddace su. Wa arifu garibaha wa ma'aniha wa ayyamal arab wal ajam wa ahadisiha wa siyariha. Sannan ku yi ƙoƙari wa arifu ku san garibaha, kalmomi baƙi sababbi waɗanda ba a saba amfani da su yau da gobe ba. Wa ma'aniha, ku san ma'anonin kalmomin kuma. Wa ayyamal arab, kuma ku san tarihin Laraba, shine ayyam. Su da yake ba sa rubuta littafi sai dai wa yawmu dakhaltu khidra khidra unaizatin fa qala lakal walatu innaka murjili. Haka su sai dai wa yawmu aqartu lil azara matiyahu wa yawmu kaza wa yawmu kaza. Su ayyam suke rikewa. Ranar da aka yi kaza to daga nan tarihi sai fara, ranar kaza, ranar kaza. Su ba sa rubuta tarihi, sai dai kowace rana abu ya faru sai a mai da tarihi ya faru daga wannan ranar, sai a riƙe ranar. Su da haka ayyam ne na Larabawa, a ranar da aka yi kaza, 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 to ranakun suke tattarawa shine tarihinsu. Bisa ake kiransa ayyamul arab. Ba wani wanda ya zauna ya ce to bari ba da tarihi Laraba gaba ɗaya, sai dai kowa ya faɗi abin da ya faru a wata rana, sai an tattara ranakun sai a kira shi ayyamul arab. In kana karanta Imra'ul Qais zaka ga yana ta jingina rana, wa yawma kaza, wa yawma dakhaltu, wa yawma kaza, wa yawma fa'altu kaza. A gani? Wal ajam, da kuma waɗanda ba Laraba ba. Wa ahadisiha, da kuma labaransu, wa siyariha, da sirorinsu. Fa inna zalika mu'inun lakum, wannan zai taimaka muku, ma tasmu ilaihi himamukum, abin da himmominku zai ɗaukaku zuwa gare shi. Wala tudayyi'un nazara fil hisab, kada kuma ku manta da koyon lissafi.
Lissafi yana goge ƙwaƙwalwa, yana karantar da ƙwaƙwalwa, yana sa mutum ya zamo yana da nutsuwa, domin duk mai harkar lissafi dole ya zama nutsatse. To kuma zaka koyi lissafi saboda rayuwarka, zaka kuma yi lissafi saboda matsalar gado da matsalar shi kansa fiƙo, ai duk lissafi ne. Isa wani je ana muna ta kawo a lissafa sai ya ta mamaki. To ai tun daga ƙawa'idi mutum yake koyon lissafi. Farillan alwala guda kaza ne, farillan sun abin nan sunnoninta guda kaza ne, wajibobinta guda kaza ne, farillan sallah a tun daga nan kake riƙe lissafin komai yana da adadi. Abin da ke ɓata alwala guda kaza ne, wajibabun wanka guda kaza ne, rukunan aikin haji guda kaza ne, wane ne komai guda guda kaza ne. Bacci ya kasu kashi kaza, naumin saƙilin ko dawilun saƙilun, kasirun saƙilun, kasirun khafifun, dawilun khafifun. To ka gani, to daga nan zaka lissafa. An ka ce bacci ya kasu kashi huɗu, wani ya ce a kaji wani sabon karatu. Shi ba yana cikin alari rukun shi ne baka yi ba, yana cikin alari. Eh, yake lissafi ne. To da haka komai za ka gane Alƙur'ani ai lissafi ne. Alƙur'ani ya gaya mana adadin da ya fi kowanne yawa. Alƙur'ani wanda ya faɗa shine 100,000. Ba a fa'ar sannahu ila mi'ati alfin aw yazidun, 100,000 ko sama. Akwai kuma 50,000, miqdaru 50 alfa sana. Ka gani? To daga na kai ta yau ƙasa aka faɗi, ina aka faɗi ɗaya, ahad ko wahid, fa ilahukum ilahun wahid. Ina aka faɗi biyu, ayataini, biyu kenan, ai tasniya kenan. Masana, masana ma bi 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 ba bi ba. An taqumu lillahi masana wa furada sun saka isnain. Ina aka ba inda aka ka ithnain, ithnaini, kaga ithnaini biyu kenan. Akwai inda aka faɗi uku, salasatu. Akwai inda aka faɗi huɗu. Ina aka faɗi biyar, wala khamsatu. Ina aka faɗi shida, sadisu. Ina aka faɗi bakwai, wa sab'atu. Ina aka faɗi takwas, samani. Ina aka faɗi tara? Ina aka faɗi 10? Ina aka faɗi 11? Ina aka faɗi 12? 12 shahara, 12 shahara. 13 fa? Ba 13, ba 14, ba 15. Amma akwai 20 ai, akwai 30 ko akwai 40, akwai 50, akwai 60 ko akwai 70, akwai 80, akwai 90, akwai tis'in wa tis'una ma, akwai 100 ko akwai 1000.
309.
Mafi ƙanƙantan kuma lissafi da aka faɗa shine wa ma balagu mi ishara ma atainahu, 1%. Mi ishara, eh, shine mi ishara 1%, ɗaya cikin 100. In an kasa 10, to shi ma ɗaya, shi ma na 10 a raba shi, shi ma 10.
Ɗayan ushiri ke.
Eh, ushiri ke. A ushiri 1 bisa 10.
Ɗayan ushiri.
Ɗayan ushiri, yawa, ɗayan ushiri shine mi'ishara. To kun ga ashe lissafi abu ne mai muhimmanci. Fa inna zalika mu'inu lakum ala ma tasmu lakum ma tasmu ilayhi himamukum wa la tudayyi'u an-nazara fil hisab fa innahu qawamu kuttabul kharaj. Domin wannan shine matsayar masu rubuta haraji. Tuna haraji sai ka faɗa da nawa aka shiga, nawa aka fita, da harkar kuɗi, da harkar banki, da harkar sai wannan. Wargabu bi anfusikum anil matami'i, kuma ku nisanta kanku daga tsammani, domin ita ragiba in ta zo da an a gaba tana nufin kyama, in ta zo da fi a gaba tana nufin soyayya. Idan ba ta zo da ɗayan biyun ba, to sai a duba siyakin da ta zo, za ta iya ɗaukan biyun kenan. Famar ragiba an sunnati, kaga kyama kenan.
عن ملة.
Eh, famar ragiba an millati Ibrahim, haka kyama kenan. Wa targabuna an tankihuhunna, to shi wannan wa targabuna zai iya ɗaukan ma'ana biyu: ko kuna kin auren su in ba su da kuɗi, ko kuna son auren su in suna da kuɗi. Yasa ba kawo fi da an ba, saboda kowane biyun yana faruwa.
An baka riƙon mareniya, babanta ne ya ce to in na musu ka riƙe min yata, sai ya ban mata biliyan 5. Sai ta yi wayo ta isa aure. Na? Ka ba wani sai ka zama bawa mai karɓa. Jama'a, saboda ban yarda da kowa ba, kada wani ya aure ta ta kwashi kuɗin da ba amana, ba kaza ba kaza, da haka na ba kaina na karɓa. Watar gabu na an tanke ho nake. To akwai kuma wanda zaka ga kuma an bata cikin wahala da talauci da tsiya, neman kai kuma ka ce an ce ka aure ma, ka ce kai, wannan ƙarin nauyi ne da kaya, dama ga ta da ciwo, hannunta ɗaya kambale ko ido ɗaya gare ta ko makauniya ce, ka gani miskiniya ce. Ya baka riƙon miskiniya ba ko kwabo, kuma ga ciwo ga jinya, a ga ka nemi wani ka haɗa masa da ɗan wani abu. Yauwa, ka ce ni zan zama uba, zan baka, eh, kakka samu matsala, wani abu ya taso zan taimaka ma. To yi sai ya ce wargabu bi anfusikum anil matami'i, ha gani, anil matami siniyiha wa daniyiha. Duka matsame akwai siniya madaukakiya, akwai daniya makaskanciya. To kada ku sa ranku a duk wani abin kaskanci da wani abin ɗaukaka, ka ku sa ranku akai. Ka bari ɗaukaka ta zo da kanta, ka bi ta. In ka bi ta sai ka ci ƙasa. Ka bari ta zo da kanta. Duk abin da ka jira fa lokacinsa zai zo, amma in ka neme shi sai ka sha wahala. Wasafsafil umuri, na makaskantan al'amura shine safsafi, safsafa kaskanci kenan, safasifil umuri wa mahaqiriha, da kaskantattun su haƙir. Fa innaha mazallatun lirriqabi, domin tana kaskantar da wuyaye. Sai ka ganka a inda bai kamata ka durƙusa ba ka durƙusa, inda bai kamata ka sanya magana ba ka yi, inda za a fito a kore ka ce me kake a nan gurin, ba ka haka na ce ka zo, da Allah tashi ka tafi. Ga mutum ya tashi yana kaɗa rigarsa, kunnunsa suna tarawa, zuciya ta mutu. Man yahun yasulul hawanu alaihi malu jirhi lima yitin ilamu, wanda ya wulaƙanta kansa sai wulakanci ya masa saukin ɗauka. Adalibuhu izzar mu'ajinihi zullatan. Imam Shafi ya ce nemi karatun da wahala kuma zo in zubar da shi a kaskance a banza. Yace fattikhazul jahal kana kenan zama jahili ma yafi mu. Zo na sha wahala na yi karatu kuma je zubar da shi a ƙofar masu kuɗi da masu mulki in wulaƙanta shi. Yace to ba ƙaran zaɓi kaskanci ba tun farko ma in zama jahili ma ba yafi mu ba. To shine mafsadatu lil kutab, kuma tana ɓata darajar masu rubutu. Wa nazzahu sina'atikum anid dana'ati, ku nisanta ku tsarkake sana'o'inku daga ƙasƙanci. Warba'u bi anfusikum anis si'ayati wan namimati, kuma ku tsare kanku, shine irba'u ɗin nan, shine ku kauda kai, bi anfusikum da kawunanku, anis si'aya. As-si'aya shine jita-jita, yaɗa jita-jita, gulma, wannan mimati da anaimanci. Wa ma fihi ahlul jahalati, da irin abin da sakarkaru suke yi. Kana ɗalibin ilimi a ganka a majalisa ana ta shewa, ana sharrake, ana buga ƙafa, baka san darajar karatu. Ka je majalisa kaskantattu a zauna ana maganganun siyasa, ana zage-zage, kuma kai ɗalibin ilimi kana ciki ana yi da kai. In ka rasa ba kai da kake da tafai, ga abokai nan da yawa. In ka rasa aboki, zo ka ɗau littafin wannan shekarar 1000 ya zama abokinka, ku ta karatu tare. Wa iyyakum wal kibra was salaf wal azamati, na ja kunnanku da kibr, ku daina girman kai, was salaf da takama, jiji da kai, bisad, wal azama da jin isa. Fa innaha adawa majliba min gairi ihnat, ice domin wannan tana jawo, wato ƙiyayya ce mai jawo ƙiyayya, min gairi ihnatin, ba tare da ɓatawa ba. Shi da ihina shine ka zama a zuciyarka akwai wani haƙidu, akwai wani mugun nufi, shine ihina. Wa tahabbu fillahi azza wa jalla fi sina'atikum, ku nuna soyayya ku ga Allah a cikin sana'arku, ku haɗa kai, ku nuna soyayya. Wa tawasau alaiha billazi huwa alyaqu bi ahli al-fadli wal adali wan nubli min salafikum, kuma ku yi wa junanku wasiya da abin da alyaqu yafi dacewa Bi ahlil fadli, ga masu daraja, wal adl, da adalci, wan nubul nabil. In an ce nabil, mai kaifin basira, mai kaifin ƙwaƙwalwa. Nubula shine nabuga, ɗaukaka da abin min salafikum, daga wanda suka bace ku. Wa inna baz zamanu, idan zamani ya tumbe ya juya maka baya, bi rajulin minkum, da ɗaya daga cikin ku, fa'atufu alaihi, to ku tausasa masa, ku haɗa kanku. Idan ɗaya ya shiga matsala, to a taimaka masa. Wa wasuhu, kuma sadar da masa da alheri, hatta yarji'a ilai haluhu, har sai ya dawo inda yake. Dama abin da yasa ake son a zama komai ana tafiya cikin jama'a, saboda wani zai samu matsala, sai a taru a taimake shi. Auren wani ya taso, sai mu ce to ai 5,000 5,000 a taimaka masa. Wani bai da lafiya, sai mu ce ai 3,000 3,000 a kai masa sai magani. Ai kaga da daɗi. Shi ake kira at-takafulul ijtima'i. At-takaful ijtima'i, irin abin da Abu Zar suke ko? Abu Zar ba Abu Zar ba kai, abin nan, Abu Musa al-Ash'ari. Idan wasu daga ciki suka rasa, wasu na da shi, sai a haɗa a taimakawa juna. Annabi ya ce fahum minni wa ana minhum. Masu irin wannan suni ne, ni su ne. To ya ce ku zama masu irin wannan sifa. Wa yathuba ilaihi amruhu, al'amarin sa ya komo gare shi, shine ma'anan yathuba, ay yarji'u. Wa in aqa'ada ahadan minkum al-kibaru, aqa'ada, aqa'ada, aqa'adahu al-faqaru ko aqa'adahu al-kibaru, shekaru sun zaunar da shi, ba inda zai iya zuwa. Wal qawaidu minan nisa, kaga wacce shekaru ya zaunar da ita, ba inda za ta gaji, ita ba za a ganta a ce ana so ba, ita ba za ta ga wanda ce tana so ba, ita ba ta sha'awar kowa, ita ba a sha'awarta. Shekaru sun ƙare, kyau ya ƙare, lafiya ya ƙare, haihuwa ta ƙare. Akala ahadun shababaha, ya cinye mata ƙuruciya. Wa nasara lahu ma fi batniha. To shine ya ce idan tsufa ya zaunar da ɗayan ku, an maksabihi, ya daina zuwa kasuwa, wa liqa'i ikhwanihi, ya daina ziyartar ƴan uwa, fazuruhu, ku je ku duba shi. Na'am. Wa azzimuhu, ku girmama shi kuma a yi masa wata kyauta. Wa shawiru, ku nemi shawararsa. Wastazharu, kuma ku bayyana bi fadli tajribatihi, da falalar tajribarsa, wa qadimi ma'arifatihi, da kuma daɗewar saninsa, saboda ya goge yana abin. To aje a ce to kai kai shekaru kana aikin nan, shi sa ake kira istishara. Yanzu kun ga ma'aikatan mu abin da ke mai da su baya, sai mutum ya shekara 35 yana famanin sakatare, kaga duk wata takarda shige da fice ya sani. Kamata ya kafa kamfani na ba da shawara ga kamfaninnika da marubuta da waye, ya dinga yin training din ma'aikata. Sai ya zo ya zauna a masallaci ana rigima da shi, da shi da limamin masallaci. Ya je ga kwarewarsa can ya ƙi ya je ya buɗe ofis ɗin ba da shawara akan harkar da ya kware. Wani ya yi jami'a, ya karantar da lissafi shekara kaza, ya yi ritaya, sai ya zo ya zama chairman ɗin masallaci, a ta faɗa da shi da limami. Maimakon wannan abin da ya iya shekara kaza, ya zo ya buɗe wani guri yana koyar da abin ga wanda ba su iya ba suna samu. Haka tura suke, in mutum ya ritaya sai ga ya buɗe channel a YouTube, sai ka ji ya ce shekara ta 40 na koyar da turanci, yanzu in zauna a gida mai amfanin sa? So na buɗe channel, duk mai sai koyi turanci ya zo ya shigo kyauta. To kyautar da yake bakun nan kuma kuna taruwa, su kuma YouTube din suna biyan sa. Wani ko ba za a biya shi ba, gani yake wajibi ne a kansa abin da ya sani kowa ma ya sani. Amma mun sai ka ga mutum ga fannin da ya sai ya zo ya shiga fannin malamai ai ta rigima da shi. Shi nasa fannin ya ƙi je ya koyar da mutane wannan fannin. Na ta zuwa da masallaci na ce wai kai ciyaman, kai me ka karanta ne? Ce kaza ne. Ce to kai ma ka sa majalis, inda ka iya lissafi, ka iya turanci, yaran mu ba su iya ba, kai ma sa majalisi ka dinga zuwa da safe ranar Lahadi daga 12, daga ƙarfe daga bayan azahar zuwa la'asar, yaran mu da ba su iya turanci da lissafi ka dinga koya musu. Kai ma kai majalisi, ha gani ka samu aiki, kai ma yi kaza, kai ma yi kaza, kai wancan, kowa nemo kwarewarsa, a nemo wanda bai iya ba yana koya musu. Ba mu kawai za mu ta karanta da ku Riyadu Salihina muna ta rigima da ku ba, kuma ma ku dinga karanta da abin da kuka sani.
Shi yasa ya ce in mutum yana da ƙwarewa kada ya zubar da ƙwarewa, ya zo a yi amfani da ita, a yaɗa ta, ita ma a yi amfani da ita. Wal yakun ar-rajulu minkum ala mastana'ahu wastazhara bihi li yawmi hajatihi ilayhi. Kuma wal yakun ar-rajulu minkum ala man istana'ahu, ɗayan ku ya zama akan abin da ya ƙware, wastazhara bihi, ya haddace shi, ya iya shi, li yawmi hajatihi ilayhi, ya haddace shi don ranar buƙatarsa. Hafaz minhu ala waladihi wa akhihi, ya zama shine mafi kiyayewa gare shi daga ɗansa da ɗan uwansa. Fa in aradat fi shuguli mahamadatu, idan abin yabo ya zo a cikin shuguli, fala yasirfa, kai juyar da ita, illa ila sahibihi, sai zuwa game shi. Wa in arada mazammatu, idan abin zargi ya zo, fal yahmilha huwa min dunihi, ya kiyaye, ya ɗauke ta shi kadai ba tare da uwansa ba. Abin kirkin ya zo kowa ya samu, abin tsiya kuma ka riƙe abinka. Wal yahzar saqatata wazzallata wal milala inda tagayyurul hali. Kuma wal yahzar saqata, saqata shine wato idan mutum shekarunsa suka fara ja, kwakwalwarsa ta fara tabuwa, to in yana magana za a yi ta jin kurakurai. To in lokacin da ya kamata, shi yasa ga manya in suka yi shekaru sai su shiru. Yanzu kana jin su baban gida su ai suna magana, su da sun ga sun gama magana, sai dai su saurari kawai. In kana magana kallon ka kawai suke yi. In ka iya sun sani, in baka iya sun sani. Kana ganin su a wannan nan, duk abin da ake a ƙasar nan sun sani, ana gaya musu. To a shekaru in yayi yawa rage magana yake. Idan ƙwarewa ta yi yawa rage magana take. Kana tafiya sai ka ga maganganunka suna raguwa saboda tajariba tana ƙaruwa, magana na raguwa. To shi yasa ya ce mutum ya kiyaye sakata da me na biyu da kuma zalla, shi ma zamewa harshe ce. Sai me? Wal malal, da ƙosawa. Milal addini, malal kuma ƙosawa, daga malla. Inda tagayyurul hal, idan halinka ya canza. Fa innal gaiba ilaikum ma'asharar kutaba asra minhu ila al-fira'i wa huwa lakum afsadu minhu laha.
Namu kuma aiba.
Aiba yasa? To shine aiban shine daidai, dan shine ma'ana za ta tashi daidai. Yace fa innal aiba, domin aibi, ilaikum zuwa gare ku, a ce aibi ya faru gare ku, mashar kutab asra minhu ila al-fira'i, shi yafi gaggawa zuwa ga ɗanya fata. Ɗanya fatan aka rufe ta a leda ba ta samun iska, nan da nan za ta riɓe ta dinga ɗoyi. Ya ce to aibi ya faɗo kanku ya fi saurin ɓaci fiye da fatar da take ɗanya aka riɓe ta, shine fira. Wa huwa lakum afsadu minhu laha, to sai ya fi ɓata ku fiye da ɓata waccan fatar. Akwai mutumin da in yayi kuskure ɗaya sai ka ga ɓarnar da za ta haifi ƙarƙashin kuskuren da yawa. Da haka sai ka yi ta Nana ta kalmar ka, sai ka zaɓi kalmomi da ka san in sun fita ba za su jawo, musamman mu da muke aikin fassara. Tunda Riyadu Salihin ka ce za ka fassara shi duka, kai wa fassara ma duka? Ka ce za ka fassara Qur'ani duka, kai wa fassara ma duka? Za a karanta kaza duka. To idan harshen da kake son kai amfani da shi na tarjama din baka kware a ɗayan biyun ba, tunda harsuna biyu ne, ɗaya mutarjim, ɗaya mutarjam ilaihi, kai ko mutarjim, mutarjam, mutarjam ilaihi, sai kuma tarjama din. Waɗannan uku ake buƙata. Almutarjim waye kenan? Kai. Almutarjam minhu kamar Larabci, almutarjam ilaihi kamar Fulatanci ko Hausa. A tarjama, to me qawaidu tarjama? Zaka sai ka je a hadisi ka ba wata kalma da ta zo a Larabci, amma ita a Larabci in an faɗe ta daraja ne, amma ka dawo da ita Hausa da wannan ma'anar sai ka haɗa yaƙi. Sai ka nemi kalmar da
Ta dace.
Ta dace da irin wannan ma'anar. In ba ka ba sai ka je wajen fassara ka haɗa yaƙi. Sai ka ce ai a Larabci kaza ne. To in a Larabci kuma a yaren akwai abin da a Larabcin an faɗe shi girmama ne, amma in ka faɗe shi a Hausa yadda yake shi kuma ɓatawa ne. To sai ka nemi kalmomin da za su taimaka maka wajen kiyaye waɗannan lafuza ɗin. In ba ka da su to ka dinga sauraron wanda suka iya biyan.
Kalmar jiya.
Yawwa. Faqad alimtum anna ar-rajula minkum idza sahibahu ar-rajulu yabzulu lahu min nafsihi ma yajibu lahu alayhi min haqqihi. Ke kun san idan mutum ya abota da mutum, ya kamata ya bashi daga kansa abin da ya wajaba a gare shi na haƙƙinsa. To fa wajibun alaihi an ya ataqida lahu min wafa'ihi wa shukrihi. To wajibi ne mutum ya kudire cewa zaka wa mutum wafa'i. Wafa'i shine halacci, ka nuna mutum halacci, wa shukurihi da godiya, wa hatimalihi da haƙuri da shi, wa khairihi da alherinsa, wa nasihati da nasiha, wa kitmani sirrihi da ɓoye sirrinsa, wa tadbiri amrihi da gudanar da lamarinsa, ma huwa jaza'un li haqqihi, wanda yake sakamako ne na haƙƙinsa. Wa yusdiqu zalika fi'lahu, kuma aikinsa ya gasgata haka da aikinsa, lahu inda alhaja ilai, lokacin bukatarsa, wal ittirari ila ma ladaihi, da kuma tsananin bukatuwa zuwa ga abin da ke gare shi. Fastashiru zalika, ku ji wannan a ranku, la'allahum abin ko tash'uruna. Waffakumullahu min anfusikum fi halatay rakha'i wa shidda wal hirmani wal muwasati wal ihsani was sarra'i wad darra'i. Allah ta'ala cika muku daga kawunanku a hali biyu, arraha wa shidda, lokacin sauƙi da lokacin tsanani, wal hirmani da lokacin rashi biyun, wal muwasati da kyautatawa, wal ihsani da kuma kyautatawa, was sarra'i da cikin jin daɗi, wad darra'i da kuma rashin jin daɗi. Fa ni'mati shimatu, kyakkyawar ɗabi'a, shima ɗabi'a kenan, hazihi liman wusima biha, ga wanda aka siffanta aka alamta shi da ita, min ahli hazihi sana'ati sharifa, masu wannan sana'a madaukakiya. Wa iza waliyar rajulu minkum aw suyyira ilayhi min amri khalqillahi amrun falyarqubillaha azza wa jalla wal yu'assir da'atahu wal yu'thir da'atahu wal yakun ala da'if rafiqa. Wa iza waliyar rajulu minkum, idan ɗayan ku ya zama shugaba, wannan fa wa'azin hamu yake tewa, aw suyira ilaihi min amri khalqillah, ko aka dangana masa wani haƙƙi na haƙƙin Allah, aka ce zo kai zama shugaba, to falyarqubillaha, ya kiyaye Allah, wal yu'thir da'atahu, ya fifita da'a ga Allah, wal yakun ala da'if rafiqa, ya zama mai tausasawa mai rauni, walil mazlumi munsifa, yana wanda aka zalunta insafi. Fa innal khalqa iyalullah, domin halittu gaba ɗaya na Allah ne. Wa ahabbuhum ilaihi arfaquhum bi iyali, wanda Allah ya fi so, wanda ya fi tausasawa bayinsa. Kaga kalman iyal, ba za ka ce iyali na family, kaga ce familin Allah ba, ka gane? Saboda shi kalman iyal ana nufin ya dangana ga wanda aka jinginawa. In an jingina ta ga Allah, to sun zama bayi kenan. Summa liyakun bil adli hakiman, ya zama mai hukunci da adalci, walil ashrafi mukriman, kuma yana girmama manya, walil fai'i muwaffiran, walil biladi amiran, kuma ya zama lil fai'i wajen fai'u shi da ganima da haraji, muwaffiran yana cikawa, walil biladi amiran yana raya gari, walil ra'iyyati muta'allifan, kuma yana tausasawa talakawa, wa an azahu mutakhallifan, kuma yana ja da baya ga barin cutar da su. Wal yakun fi majalisihi mutawadi'an, a wajen zaman mai zama yana da mai kankan da kai, halima mai haƙuri, wa fi sijillati harajihi, a cikin littafin harajinsa, wasu qisa'i huquqihi, kuma da tabbatar da tantance haƙoƙi daƙiƙan, ya zama mai kula sosai. An ce daƙiƙil amra, ka tabbatar ka bi diddigi. Wai za sahiba min ahadikum rajulan, idan mutum zai abota da mutum, fal yaktabar khala'iqahu, ya fara gwada halinsa. Idan kana son ku yi doguwar tafiya da mutum, ɓata masa rai, ka ga ɓata masa rai ya yake yi. Ce kai me yasa ka zo nan? Na ce ka zo, kai da muka yi da kai za ka zo ƙarfe 1, akai ka zo 1:30. Ni ba na son irin wannan, da Allah ka koma ma. Ya ce na yi ɗin. Ya ce a wanda ba maki tafiya. Ya ce eh gaskiya kuskuren da gare ni ne, ya haƙuri ba komai, insha Allah gobe sai mu da. To ka samu abokin tafiya.
Gwada shi.
Ka tsokane shi.
Yau ka tsokane shi ka ga wannan na tsokane shi nan gaba ya sai ya rasu ɗinsa yake. An ce ko zance ka je, in mace tana son ta gane kai jarumi ne, ta nemi macijin roba. Ta riƙe macijin roba. Sai ka zo zance wata ranka abin nan sai ta jeho maka shi. In ta ga ka rikice ka balle da gudu, to bata samu miji ba. Ban gani? Ko ta ce maka ta gane ta gwada kyautar ka, ta ce ina lillahi raji'un, me ya faru? Ce wallahi yanzu ashe abin nan ne, wallahi na yi wani alkawari, wallahi za a sai wani kaya, yanzu ashe cikon 20,000 ne babu. Ya ce a ba komai, wannan abu ne mai sauƙi, kawo akawun ɗinki a miki transfer. To ta gane abokin tafiya. Ya ce to yanzu ya za a yi? Domin kaga mafiya ba ma gwada abokan tafiya. Da shi yasa tafiyar da an fara tun wannan halin ya fito wanda ba a gwada shi a baya ba, sai a samu rigima. Kai kana can ka gane kuma mai kazanta ce ita, sai ka zo baka gaya mata ba. Haka ce za ka zo zance kawai sai ka faɗo. Ka ce ka je ka ce ana sallama da wanci. Ta ce waye? Ka ce wani ƙawarta ce. Kaga za ta fito ba shiri, sai ka ganta kaza ma ce, la haula wala, ashe zan zo zance na kike yin kaza ki kaza ki kaza ki, shi kaza ma ce ke in ba to shi kenan dai na gane. To wannan shi in za ku yi tafiya doguwa da mutum, to ka gwada shi. Fal yaktibar khala'iqahu fa iza Arafa husnaha wa qabihaha. In ka gane ga masu kyan ma ga marasa kyan, a'anahu ala ma yuwafiquhu al-hasan. Ya taimaka masa a kyan, wa hatala ala sarfihi, kuma ya fito da dabarar da zai juyar da shi, amma ya hawahu min alqabih, ga abin da yake so shi wancan na mummuna, bi aldafi hilatin, da mafi kyawun dabara, wa ajmal wasilatin, da mafi kyawun wasila. Wa qad alimtum anna sa'isal bahimati, kun gane mai kula da dabba shi ake kira sa'is, daga nan aka samo siyasa. Fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. Sa'is wanda aka bashi kiwon awaki, ai ka san akwai dabara da yake gano awakin da ciwon su da lafiyarsu da rashin lafiyarsu. Shi yasa ake so mutum kafin ma ya fara wa'azi a fara bashi garken awaki guda 100 tukuna ya je ƙauye kula da su shekara 2. Annabawa mafi yawansu ai sun yi kiwo, a gani. Amma aka baka kiwon raƙuma, bubbuge mutane za ka yi ta yi. Ƙananan dabbobi ake ba mutum kiwo. Da haka iyaye suke, da kayi wayo an maka shayi sai a sai maka kaza, sai a zira maka ido a gaya za ka yi da kazan nan, in kana ba ta hatsi, in ta yi kwai kana kula da ita. Da ka fara kuma wayo sai a sai maka akuya, sai a gan kana kula da kiwon akuyan nan kuma da ka balaga sai a yi maka aure. Shikenan. To yadda ka kula da kazarka, ka kula da akuyarka, haka ake sa rai ka kula da matarka. Amma yanzu ba ma karantar da mutane da waɗannan ɗabi'u, kawai da mutum an gan shi garjeje sai a bashi mata ya je ya ta bubbuge ta. Bai koyi dabarun zama da mutane ba. An iza kana basiran bi siyasatiha iltamasa ma'arifata akhlaqiha. In ƙwararre ne zai ga to ita wannan akuya ya halinta yake, tunkiya daban fa akuya daban, halinsu daban, ɗabi'arsu daban. Shi yasa da a cewa mace tunkiya ƙara ce mata akuya, don akuya tana da dabaru iri-iri, tana da wayo, da wuya kaga an yi hatsari an kaɗe akuya. Inda kaga an yi hatsari to mafiya tunkiya ake kaɗewa. Kuma tunkiya sai ka zuba mata, amma akuya za ta iya taka abu ta hau ta je ta ci bishiya, ta ci ganye, ta nemo da kanta. To duk waɗannan sai mutum ya karanta wannan. Fa in kanat ramuhan, idan ta kasance ramuhan ce, to lam yaha bajataha, lam yaha bajtaha idza rakibaha. Ba zai, in ta kasance ramuhan mai saukin hali ce, to ba zai wato zabure ta ba idan zai hau kanta. Wa in kana shabuban, idan shabuban ce mai taurin kai ce, ittaqaha, sai i kiyaye ta min bayni yadayha, ba zai hau ta gaba ba. Akwai dabba da ba a wanta ta gaba sai dai ta baya. Wa in khafa min ha shurudan, in kuma ji tsoron za ta tsere, tawaqqaha, sai ya kiyaye ta min nahiyati ra'siha, kai zo mata ta wajen ka. Wa in kanat harunan, idan kuma ta kasance harunan ce mai harbi ce, kamaha hawaha, zai kame wannan hawaha din bi rifiqin fi dariqati, a tafarkinta.
Fa in istamarrat, idan ta ci gaba, a tsafaha, sai juyo ta yasiran kaɗan, fa yusasa lahu qiyadatuha, sai janta ya masa sauƙi. Shi akwai sa'isul kaili, za a zo da doki mai tumbe mai toma, sai an ba wa ƙwararru sun je sun horar da shi. In ba haka ban ka hau kan yi wani tsallan sai wurgo ka, ko kuma ba a saba hawa bayansa bai, ka hau ya tutsu ya kada kai kuma ya taka ka. Wa fi hazal wasf fi siyasati dalailun liman sasan nas. Wannan ma ya isa haka mutane suke suma. Shi yasa Dan Fodiyo ya ce idan aka baka kiwon akuya 100, sai ka ɗauki sanda ɗaya ta ishe ka. Amma an baka kiwon mutum 100, sai ka nemi sanda 100. Kowa da irin sandansa, wani murgujejiya, wani ƴar ƙarama, wani bulala, wani ma tsinke. Wani ca kai tashi, wani ca za ka yi tashi sai ya tashi, wani kai tashi, kai in baka tashi ba. To shine qama Zaidu, inna Zaidan qa'im, inna Zaidan la qa'ima. Kaga jimlan nan uku ce amma kowace daban. Inna Zaidan la qa'imun, Zaidun qa'imun, inna Zaidan qa'imun, inna Zaidan la qa'imun. Jumla ɗaya ce amma kuma yadda aka ba da ita ya bambanta. Akwai inkari, akwai mutaraddidi, akwai ɗalabi. A balaga za a koya maka mutane kake magana da su kashi uku ne: akwai ɗalabi, akwai inkari, akwai mutaraddi. Akwai wanda kawai zaka ce tashi, sai tashi. Kai tashi, kai in baka tashi ba, sai ka ce wallahi tallahi in baka tashi ba. Duk tashi kake so, amma kuma ya dangana ga kowa da irin matsayinsa. Yace to haka nan yake wa fi hazal wasfi min siyasati dalailun liman sasan nasa wa amalahum wa jarrabahum wa dakhalahum. Yace wannan hujja ne ga wanda yake gudanar da mutane, yake mu'amala da su, kuma ya jarraba su, kuma ya shiga cikinsu. To sai mu tsaya nan.